Al'umma da dama na kokawa kan yadda farashin kayan miya yake tashin gwauron zabi. Wannan dalilin ne yasa waɗansu daga cikin mutane suka daina amfani da shi, duk da cewa kayan miyan yana cikin kayan amfani na yau da kullum. Wannan dalilin ne yasa mun ji ta bakin waɗanda al'amarin ya shafa.
Abubuwa ne suke zuwa, na farko daga Allah. Na biyu kuma akwai mutane wasu suna zuzzuta abun kamar yadda abun ba haka yake ba, wani yana da buri kuma wani yana haƙura da kaɗan. Amma iya kashi ni dai a nan na shekara 30 ina kasa tattasai da tumatir da izinin Allah, amma ban taɓa ganin hauhawar kayan irin na bana ba. Can farko an ce tsutsa ta cinye kayayyaki. Duk kayan da ya zo wani baya wata 3 ana iba. Da ko wani yakan yi wata 3 ana iba kuma ka gan shi da lahiyar shi. Yanzu an fara iba, in ban da dama dama tattasan nan ma shine ke da ɗan sauƙi sauƙi. Kuma ana cewa in sallah ta yi ana ƙara ma kaya kuɗi, ba haka yake ba. Yanzu kin ga an yi azumi, an yi sallah, lokacin duk kwando bai wuce 20,000 ba, 25, bai kai 30 ba. To gashi yanzu ba sallar ba ta zo ba, ana maganar kwando har 100,000 an siyar, an sai yanzu ana samun 80, 75. Tattasai da 20,000 da aka yi sallah 15, 18 haka aka yi sallah azumi. Yanzu gashi ana magana 50,000, 55. Kin ga abubuwan dole a tattara su a dangana daga Allah kuma a ci gaba da istighfari. Mu ma abin yana damun mu tunda mai saye sai mutum 10 su zo jere-jere, cikin mutum 10 baka samu ɗaya ya siya ba.
Na ga ka siyi kayan miya. Wannan kayan miyan zai kai kimanin na naira nawa?
Ya zai kai kimanin 20,000 haka.
20,000.
20,000.
To a da wannan kamar na nawa yake?
A in a da ne wani bai fi 5,000 ba haka.
Wannan ɗin?
Eh, yawansa ba. Baki da komai da komai. Tarugu, tattasai a ciki.
Ga baki ɗaya attaruhu ne da tattasai da to ga baki ɗaya hakan shine kama 20,000. To wannan zai ɗauki ka tsawon kwana nawa idan za ka yi amfani da shi?
Za mu yi amfani da shi ya mana yawa, ya mana kamar sati ɗaya haka.
Kamar sati ɗaya.
Kamar sati ɗaya.
Sunana Aminu Lawan, wanda aka fi sani da Aminu Nagawo, kuma ni ne shugaban kasuwar Yankaba.
Al'umma da dama na kokawa akan yadda farashin kayan miya yake tashin gwauron zabi. Ko za ka iya mana bayani dalilin da ya jawo wannan matsalar?
Dalilin da ya jawo wannan matsala shine lokaci da yanayi. Sana'ar mu tana da lokuta guda uku: akwai lokacin kaka, akwai lokacin bazara, akwai lokacin damina. Kuma kowane lokaci akwai kayansa. Lokacin kaka shine aka fi samun sa da yawa, lokacin sanyi kenan. Shine lokacin da bai cika haɗuwa da cututtuka ba, kuma lokacin ana samun sauƙi wajen noma shi saboda babu zafi da sauransu. Sai lokacin damina, shi ma ana ɗan samun ƙarancin cututtuka lokacin damina. To amma lokacin bazara kuma a irin wannan yanayin lokaci ne wanda ake samun cututtuka kala-kala, sannan kuma zafin wannan da ake, wannan zafin ranar da ake yana shafar noman kai tsaye, sannan kuma kusan abin da ake buƙata na a yi noman rani ko noman damina ya linka kusan sau uku na a yi noman wannan bazarar wajen kula da shi kenan. Sannan da kuma yanayi na tsadar rayuwa mu ma na kayayyakin da ake siye yayin noman, duk kowa ya sani wannan shekarar kusan komai ya lullunka kuɗaɗensa. Abin da muke amfani da shi, abubuwan nan guda uku, abu ne wanda kusan yanzu sun lullunka kuɗaɗensu. Misali na farko, maganin feshi da muke amfani da shi ya lullunka kuɗinsa. Sannan kana buƙatar man fetur wajen yin amfani da shi wajen injin ban ruwa, sannan kuma da takin zamani da kuma takin gargajiya da ake amfani da shi. Sannan su kansu ma'aikatan da ake biya sun an linka musu kuɗin da ake ba su kusan sau uku. Don haka abin da zan iya faɗa, wayannan abubuwan sun haɗu suka haddasa wannan ƙarancin kayan. Amma duk da haka ita gwari, duk da wannan bayanin da na yi, ba ruwanta da maganar wannan ɗawainiyar da aka yi. Inda kayan ya zo an same shi, da duk wannan kuɗin da aka kashe za a iya zuwa a sayar da ƙasan farashin da aka kashe kuɗin aka noma shi. So sana'a ce wadda ba ta da garantin cewa in kai ta sai ka ci riba, sai dai lokacin da Allah ya kaddara. Yanzu duk wannan tsadar da ake, waɗanda suke zuwa su kawo mafi akasari asara ake yi, masu zuwa su je su kayan a guri, saboda inda ya kamata ka samu kayan ba a cika samun sa ba. Don haka amsa shine lokaci ne da kuma yanayi na zamani, kuma mafi akasari waɗanda suke amfani da kayan sun san cewa lokacin bazara in yayi akan samu tsadarsa. Sai dai mun samu bambanci tsakanin wancan shekarar da waccan shekarar da wannan shekarar da muke ciki.
Kusan yanzu kayan ya fi kowace shekara tsada, saboda da a shekarun za ka ga in ba tattasai za a samu tumatir, in ba tumatir za a samu tattasai, in ba tarugu za a samu albasa. Bisa ƙaddarawa Allah sai ya kasance duka yanzu waɗannan kayan babu su.